Salamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga nan jihar Kano, yau 19 ga watan 5 2023, DSS sun mun waya suka ce in zo, sun kama Baffa Hotoro wanda na kai karan shi tun cikin azumi saboda ya zagi Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Da na je sai na same shi a ɗaɗɗaure, sun sa masa ankwa, sun ɗaure shi, suka ce ba za su sake shi ba sai mun zo, amma dai akwai kes da yawa a kan shi. Shine sai na ce musu, aini lokacin da na shigar da wannan ƙara, a lokacin bai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ni yanzu tunda na ji har ya soki ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ni na janye ƙaran. Mu yanzu ba kariya muke so mu ba wa shehi ba ko mahaifinmu, muna so ne mu karɓo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙin shi. Da haka a kashe wannan kes ɗin, dan kes ɗin da ke kan shi sun fi 10, kuma akwai kes ɗin taɓa ma'aiki ɗin yana hannun gwamnatin Kano ne, kuma za a ci gaba da masa shari'a. Amma mu namu ne yanzu aka gama namu na zagin shehi da yayi, kuma ya sa hannu ya ce ba zai sake zagin Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ko Shehu Dahiru Bauchi ko wani shehin ɗariƙa ko littattafai ba, yayi addinin sa, kowa yayi addinin shi, babu zagin addini, ya sa hannu ya yadda. Amma yanzu kes ɗin da ke gaban mu shine karɓo wa manzon Allah haƙƙinsa, wanda shine aikin shehunanmu, su ba wa manzon Allah kariya, su bashi, su ba wa addinin musulunci kariya, shi suka koya mana. Shi yasa ni akan haka ne muka janye, akan haka ne muka janye karan da muka kai game da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, saboda ga babban abu wanda ya fi komi, wanda shi ma shine damuwan shehin, shine akan haka ya karar da rayuwansa. Da haka duk mun dawo yanzu muna neman haƙƙin manzon Allah ne akan shi. Kes ɗin mu dai na wannan ya ƙare. Salamu alaikum.